Aya kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wata friend ɗina da ke zama a wajen school, gida ta kama. Zaki ce ne kina gidanta saboda an ce za a miki auren dole kika gudu. Kin san iyaye ba sa son yarinyar ta shiga duniya. Ki barazana akan idan aka matsa zaki gudu shikenan. Jinjina kanta alamar gamsuwa sannan ta ce, Allah ya biyar idan na yaka za su rabu da ni da magana auren kurman nan. Yana kallon ta ya ce, eh mana. Murmushi ta duk da akwai sauran hawaye a jikinta. Shi ko ya manna ta kirjinsa yana fetin bayanta a hankali kamar wata jinjira. Sun fi minti 3 haka sai da ya gama sake-saken sa sannan ya sake ta suka ƙara zaunawa. Yau dole zai je gida, dole ya ɗan zuba furniture saboda haƙarsa tana dab da cimma ruwa. Ga kiran waccan mai shi fa ya kula so take ta gama da mazakutarsa. Tsofa tsofa ita sai jaraba tsiya. Haka ya gama tunaninsa sannan suka rabu. A ranta tana cewa, ina ta kewar yayi Bilal, ga wani Allah ya kawo da zai cece ni ya cire ni a kangin da nake ciki ya kuma kawo min shawara mai kyau. Wannan kenan. To sai da Bilal ya gama jin labarin Mommy ta da abin da take so a wurinsa sannan sai wani malalacin murmushi ce, a'a Bintu, ba za mu yi haka ba. Mani na tun bai isa tatsa ba kike tatsarsa. Yanzu kin ga na so mu zama namiji shine kuma zaki daddage ki hana ni in auri sabon jini. Dama cewa kika yi yarki da hotonta ki akan wallpaper naki zaki aura min, ke ki auri babana. Da zan fi ganewa yaran, amma yaya zan tare a gindin tsohuwa? Dan har da gaske kin tuba kin daina tatsata, to kuwa ki aura min yarki, ke ki auri baba. A hautsina ta kalle sa, Bilal kana da hankali kuwa? Ina ni na auren baba mai gadi? Haba Bilal, kallon sa tai sheƙeƙe. Amma da kika raina ita ce mafarin wacce kike tatsa. Ki raba kanki asiri kawai, ki bani auren Kariya. Da mamaki ta kalle sa, ina ka san Kairiya kuma? Yadda dariya ya sanne ce, ina ko zan san ta kina hana ni ganin ta? Ko garin ku babu wanda ya sani bare tarihin ki. Ke ce kika samar da ni, kika sanar da ni kina da 'ya'ya biyu, Bilal da Kairiya. Ranan kuma na ga hoton ki a tare da ita a saman wallpaper wayar ki, kuma ina ganin 'ya'yan itaciyar na tabbatar wa kaina cewa sai sun fi itaciyar daɗi da ruwa mai daɗi. Mari ta sauke masa a fuskarsa. Duk iskancin ka Bilal ya tsaya iya kaina, kada taɓa kaiwa wurin yarinya ta. Dariya yana dafa wurin sannan ya ce, ni ne kika lalata ni tun da ƙananan shekaru na kika koya min zina, iyayena ba su ce miki yar iska ba, sai ki zaki ce wa ɗansu ɗan iska eh? Zubiya ta auren kan gwiwanta ta haɗe hannayenta wuri ɗaya sannan ta ce, Bilal, dan son ka da manzon Allah, ka taimake ni Bilal, ka cece ni Bilal. Ka aure ni, ka rufa min asiri. Na yi maka alƙawari wallahi tallahi kowa kake so zan aura maka ita. In gina maka gidan ka kai ta, in bata motar hawa da jari. Ba zan taɓa kwatanta kishi da ita ba, amma ka daure ka aure ni kai. Kallanta ya tsaya yana yi, lalle wannan shegiyar mata ta ma gama raina masa hankali. Sai da ya taɓe bakin sa sannan ya riƙo kafaɗunta ya miƙar da ita, sai kallon sa take yi. Jikinta ma ya fara saki alamun tsufa, har suman kanta dan 50 tana hararo ta ya sanya ta soma juya zuwa grey hair. Ba laifi mummy tana da daɗi. Ya yarda daɗi, ya yarda da daɗi, ba ruwansa da tsufa, amma shi kan gaskiya ba zai ƙare da yin wuf da wannan matar ba. Allah na tuba in ce na yi mai a rayuwa, amma ba komai, let play the game. Mommy na ya kira sunanta da sigar yaudara. Kallon ta son juya mata baya, na yi fushi tunda kika mare ni. Haƙuri ta bashi sai da ya sako sannan ya ce, ba damuwa zan aure ki, amma gaskiya da sharaɗi. Kallon sai da mamaki ta ce, sharaɗin mai Bilal? Murmushi ya sannan ce, za ki bani duk abubuwan da kika lissafa, za ki min aure, amma gidan da za ki bani ke ce za ki zauna a cikinsa, amaryata na gina mata nata, dan amaryata na gina mata nata gidan tuni. Za a ɗaura mata aure rana guda da rana da za a ɗaura aure na, za a ɗaura mana aure rana guda da rana da za a ɗaura aure na da na amarya. Sai dai sharaɗi shine nata za a fara ɗaura. Dan gaskiya mami, da ina masifar son ki, ba zan so wata sama da ke ba gaskiya, ba zan yadda in yi uwar gida da tsohuwa irin ki ba. Godiya ta hauyi tana murna ta ce, Bilal wannan ai mai sauƙi ne, na yadda wallahi duk ai hakan. Gidan da zan baka gina dama zan yi. Zan sayi fili sai na baka kuɗin gidan tunda ni da kai za mu zauna. Kayan lefe da komai na waccan duk zan baka kuɗin siyo ba ma sai gobe ba. Kai dai kawai ka riƙe alƙawari. Murmushi ya sane ce, mummy ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Na saba da ke, ko baki roƙe ni ba kin mun waɗannan abubuwan ba, dole ya zame min cewa na aure ki. Domin kuwa ina son ki fiye da yadda nake son kaina ma. Mace dai mace ce, ko shekarunta nawa, ya ayyana a ransa su kuwa kawai. Nagode Bilal.
Yanzu nawa ne zai ishe ka a lefe? Kuma wace ce yarinya? Murmushi ya ce, "Mommy, mu bar zancen lefe. Ni fa akan son ki bani da wata budurwa yanzu. Zan nema ne kawai, kuma akwai sauran 2 million cikin account now. Please save your money. Ba sai kin mun aure zan aure ki ba. Kawai so nake tubanki ya zama na gaskiya. Mun ɗauki zunubi da yawa, mommy. Tukunna tukunna ma wai sau nawa ma kika zubar da ciki na ne?" Yanzu kam kunya ce ta tilasta mata sauke ƙwayar idonta ƙasa kafin ta ce, "So ɗaya ne, kuma da kansa ya zube, Bilal. Dan ban ma san da shi ba sai da ya zube. Ina ga ko ƙwari ma bai yi ba. Daga nan kuma sai kike ta shan maganin da na maganin hana ɗaukar ciki ko?" Ya furta yana tsatsare ta da ido. Ta rasa dalilin da ya sanya take jin tsoron Bilal a halin yanzu. "Na fi shekaru 3 ban sha ba wallahi, kawai cikin ne Allah ya tsare ba kuma zuwa ba." Nisa waye kafin ya ce, "Yau zan kuma fa." Jinjin kai ya ce, "Yau zan koma fa." Jinjina kai ta, gwanda Bilal ya tafi, gwanda baya kusa da ita. Shi dan ba zai daina kwaɗe mata shi ba har abada. "Ba damuwa, zan tura ma kuɗi idan na jawo ofis da safe." Murmushi kawai yayi juya. Wannan kenan. A ɓangaren Kairiya kan baki kiran da ta yayin da Musin ke ta zuba zance akan cewa sai ta haƙuri, abokinsa baya magana, sai dai tabbas duk abin da take faɗa yana jin ta. Sheƙeƙe ta kalle sa. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ina zan zubar da aji na wurin yi wa namiji magana shi bai min ba? Idan har ba zai buɗe baki yin magana ba, to kuwa har abada za mu tabbata ne muna kallon juna. Banda sanabe, me ma ya zo ya guna ga yanda Allah ya halicce sa? Kawai je ya nemi mara magana irin sa mana, tunda yana jin me ake cewa. Na tabbatar cutar ma ta ba ta kurumta bace ba, ta magana ce. Ka taba jin an kira mutum da kurma kuma an ce yana ji? Da mamaki Musa ya kalle ta da wannan cin fuskar da wulakanci ya ce, "Haba gimbiya, baƙonka ya annabinka ne. Don mutum yana da lalura sai ki hau gaya masa magana? Shi ma ya ba shi ya halicci kansa hakan ba. Kurumta kuma da kike gani, farkon da aka haife shi ko ji baya, yana da shekaru 10 aka yi nasarar magancewa, ya dawo yana ji, amma har yanzu Allah ya bashi ikon yin magana ba." Gatsine ta kafin ta ce, "To dai kam Allah ya bani ikon magana kuma ya bani ikon ji. Ya je can ya nemi kurma kuma bebiya irin sa, kada ya zo ya manna min masifa. Salon kawai yanzu an haifi 'ya'ya akurame da bebaye, Allah ya kiyaye." Kallonsa Musin ya ga yana ta dariya can cikin kirjinsa. No, but she's really beautiful above all, kuma yana son tsiwarta tana burge shi. Da hannu yawan Musin alamun ya barta ta ci gaba da tsiwarta ta miƙewa ta tana hararar su. "Allah ko kwanda ka je ka sanar a gidanku baka so nan. Kaga ni nan sun addabe ni da maganar sai sun mun aure da kurma. Kai kuma namiji ne, zaka iya da su." Miƙewa kawai shi ma yayi, ya riga ta yi, ya riga ta ficewa, amma me da sauri ta sha gabansa. "Kaji dan son manzon Allah ka ce baka so na, wallahi bana son aure kurma. In ba haka ba zan gudu daga gidan nan wallahi." Kakkafe ta yi da ido amma bai ko motsa ba. Shi so ma yake yi ta tsiwar ko kuma ta bashi hanya ya ta gudu. "Yaya kurma fa don Allah?" Musin ne ya ce da ita. "Malama, ga kayan gaisuwa can. Ba mu gaji rashin tarbiyya ba, saraki a masarautar mu baya magana biyu, don haka ki san me yake ciki. Idan tashi gudu kije bangon duniya zaki kije." Wai gowa mudu yana kallon sa da mamaki, bai so ya biye ta har sai ta raina su ba. Cikin tsiwa ta ce, "Ka daina min magana, ba da lokacin ka. Ina dai ba kai ne ba ne kurman ko? Da wata mummunar fuska a wurin da wata mummunar fuskar ka a wurin." Musin ya ji zafin kalamin da cikin jin haushi ya ce, "Na gode, Hurul Ain." Murmushi ya kalle ta, ya kalle yanayinta, sannan ya kai hannunsa ya janyo nata ya tura mata wani zoben zinari a yatsanta da ba komi. Kallon sai sannan ya zaro jota ya rubuta mata, "Na biya sadakin ki wannan zuwan da ni, kin riga da kin zama rabi da kurma." Kafin ma ta gama karantawa ya gaba abin sa, bai ko sake kallon ta ba. Ita kuwa zama ta tana kuka. Musin kan bayan sa ya bi yana ta bambami. Tunda suka bar masarautar suka ɗauki hanyar barin garin yake zuba murmushi. Wato da gaske dai wannan sarakan tsiwar burge shi take. Yadda take masifa abin sai ƙayatar da shi. Ga ta nan kyakkyawa da ita. Son kowa kin wanda ya rasa. Musin ya fahimci abokin shi ya kamu da son wannan yarinyar, amma shi har ga Allah takaici take bashi. Yarinya ba komai akan ta sai fitina da rashin mutunci da iya shege. Tunda Hamud yake an dasa shi da Hafsat ala dole ya zo su gaisa, bai ce mata cikanki ba. Ga shi shi kadai ya zo, duk sai ya kasance a takure. Hafsat take ganin sun shafe 30 minutes bai yi magana ba, sai ya sanya ta ce, "Ranka ya daɗe, dole ka yi haƙuri, wallahi duk abubuwan da kake tsammani da sani na suka faru, wallahi ban san komai ba.
Ni ma kaina tsintar kaina kawai ne a yanayin da ka same ni. Gidan nan ban san kowa ba, zargin da ake lafta a kanka da ni ban san komai ba, don Allah kai haƙuri. Taɓe bakin sa ya sannan ya miƙe tsaye soma shirin barin falon. Da gudu ta ruga ta tsugunna a gabansa. Don Allah ba dan ni ba, ko da ba za ka yarda da ni ba, ka saurari labari na. Wani mugun kallon tsana yake zagayarta da shi. Ta fi minti 3 bai ce mata komai ba kafin daga bisani ya zagaye ta gabaki ɗaya ya nemi barin ɗakin. Kanta ne sara mata ta hanzarin dafewa. Wannan kenan. To duk wani shirye-shirye na guduwa Kairiya ta gama tsara shi ita da Bilal. Don haka yau ci ranar tafiya. Ta gama tsarawa daga 8 na safe da ta fita kenan, sai bayan sati ɗaya sai sun tsorata sun fasa ma auren dole. Leda ta ajiye da wayoyinta gaba ɗaya kamar yadda Bilal ya tsara mata. He sure knows that za su iya neman ta through mobile tracking. Baya so sam a ɓata masa a aikinsa. Ba dai mommy ta bashi 50 million ba, ta ce gini 45 million, ga filin da ta saya da sunansa, ga kuma 5 million na lefe. Lallai ya gama samun abin zaman duniya, don haka ba shi da case, ya gama da yarta. Ya ba da bidiyo ta kalla, dama ya kammala karatunsa sai dai ta nemi wani, amma har iyayensa dare ɗaya za ta neme sa ta rasa. Daga baya ya karɓi takardunsa na school ko baya kusa. To a ɓangaren Hafsa yar shara kan miƙewa ta tafi bayan shi ta kallo. Ba za ta koma gidan momi ba saboda Bilal ba zai taɓa barin ta ba, kuma sannan momi ba ta da halayya na gari da ya dace a zauna da ita. Ba kuma za ta taɓa komawa wancan garin wanda yake tushe kuma mafarinta ba. Idan har wanda ya kawo ubanta duniya zai cutar da kai a rayuwa, waye ba zai cutar da kai ba kuma? Wannan mutumin kuma gashi nan kansa a murɗe ya ƙi sauraron ta. Shikenan ba za ta matsa masa ba, amma wallahi zai zo lokacin da yake so ya ji labarin wani abu daga bakinta, ba za ta fita ko da kalmar cikanka ba ne ba. Kan nata ya ci gaba da sara mata, ta soma fahimtar irin ciwon da ke damunta. Yanzu za ta suma ko kuma ta ma rasa me take yi, sai dai ta farka da ganta a kwance kamar ta yi bacci ta tashi. Zuwa ta kwanta akan dogo kujerar da ke falo din, amma sautin muryar ɗan Galadima yana ratsa dodon kunnenta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a